Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Amman na ƙasar Jordan bayan wata ziyara da ya kai Isra'ila domin tattaunawa kan yaƙin Isra'ilar da Hamas. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta je Ukraine 'yan kwanaki kafin Tarayyar Turai ta sanar da ci gaban da Ukraine ɗin ta samu wajen cika matakan da suka dace na fara tattaunawar zama mambar ƙungiyar. Bayan kammala wani taron bita a Abuja da gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya, ministan ilimin Najeriya ya bayyana tasirin taron a gare su.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya leƙa Najeriya, za ku ji cewa a yayin da ya rage mako guda a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Imo, Kogi da Bayelsa, babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron ƙasar ya ba da tabbacin samar da tsaro a yayin gudanar da zaɓuɓɓukan. A Jamhuriyar Kamaru kuwa, cikin wasu almomi ne ya ɗori ruwa sakamakon haɗarin da ke tattare da gine-ginen da suke zaune a ciki. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafa a cikin shirin. Muna kuma tafa da shirin A Dawo Lafiya tare da abokin aikin mu Baba Yakubu Makeri, inda a yau shirin zai ɗora kan tattaunawa da Alhaji Usman Shehu, Shatiman Sarkin Zangon Kumasi kuma shugaban 'yan adaidaita na Kumasin ƙasar Ghana, dangane da batun hana 'yan adaidaitan neman abincinsu a cibiyar kasuwancin birnin. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Amman na ƙasar Jordan bayan wata ziyara da ya kai Isra'ila domin tattaunawa kan yaƙin Isra'ila da Hamas. A Amman, Blinken ya gana da jami'an ƙasar Jordan tare da ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da suka hada da Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Masar da kuma Qatar, da kuma babban sakataren hukumar zartarwa Falasɗinu. Jami'an sun yi ta tattaunawa akan neman hanyoyin kawo ƙarshen mummunan yanayin jin kai a Gaza da kuma yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. A yau Asabar Blinken ya kuma gana da Firayim Ministan ƙasar Lebanon Najib Mikati. Gabanin ziyarar ta Blinken, ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya faɗa a wata sanarwa cewa dole ne Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Gaza, inda ya ce Isra'ila na aikata laifuffukan yaƙi ta hanyar jefa bama-bamai akan farar hula da rufe yankin. Shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta je birnin Kiev. Ziyarar shugabar ta yau Asabar na zuwa ne 'yan kwanaki kafin Tarayyar Turai ta sanar da ci gaban da Ukraine ta samu wajen cika matakan da suka dace na fara tattaunawar zama mambar ƙungiyar. Ukraine ta nemi zama mambar ƙungiyar EU 'yan kwanaki bayan da Rasha ta fara mamayar ƙasar a watan Fabrairun shekarar da ta gabata. Tsarin zama mambar ƙungiyar EU yakan ɗauki shekaru, amma Ukraine ta ɗauki batun da mahimmanci a yayin da take yaƙi da mamayar Rasha, kuma tana son shiga ƙungiyar ba da daɗewa ba. A ranar Laraba ake sa ran ƙungiyar EU za ta sanar da ko Ukraine za ta iya fara tattaunawa da ƙungiyar wacce za a fara a watan Disamba ko a'a. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, inda wakilinmu da ke can Hassan Maina Kaina ya shaida mana alwashin da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya CG Musa ya sha na tabbatar da samar da tsaro a jihohi da za a gudanar da zaɓen gwamna da suka hada da jihohin Kogi, Imo da Bayelsa, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Babban hafsan rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, wanda ya ziyarci jihohi ukun da za a gudanar da zaɓuka a makon gobe idan Allah ya kai mu, ya ce sojojin Najeriya za su marawa sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro yayin waɗannan zaɓuka. Kakakin hedikwatar tsaron Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau, ya mun ƙarin bayani.
Babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Gwabin Musa, ya kai ziyara jihohin Bayelsa, Imo da kuma Kogi domin ganin shirye-shiryen da aka yi domin kammala zaɓuɓɓuka na gwamna wanda za a yi nan da 'yan kwanaki kaɗan a wannan jihohi. So ya je ne domin ya ƙara jaddada ma jami'anmu na tsaro waɗanda su za su tabbatar cewa an yi aiki a Jihohi ya je ƙarfafa masu gwiwa kuma ya ja masu kunne cewa dole ne, wajibi ne a gare su su tabbatar cewa a cikin waɗannan jihohi guda uku an yi zaɓe, an ba mutane halin fitowa a cikin tsanaki su je su yi zaɓe, su zaɓi abin da suke so. Kuma ya gana da gwamnonin waɗannan jihohin, inda ya roƙe su da su tabbatar cewa su ma sun ba jami'an tsaro haɗin kai domin a tabbatar an yi zaɓe mai inganci a cikin waɗannan jihohi. Sannan kuma ya gana da shugabannin hukumomi na tsaro na waɗannan jihohin, wato paramilitary, inda ya tabbatar musu cewa zai ba su haɗin kai yadda ya kamata domin a tabbatar cewa an yi zaɓe kamar yadda tsarin mulki na ƙasar nan ya tanadar. Ya kuma yi kira ga jama'a, idan sun ga abin da bai dace ba, to su yi ƙoƙari su kawo rahoto so da a tabbatar cewa an samu tsaro mai inganci a cikin wannan jihohi kamar da ya kamata.
Mai sharhi kan sha'anin tsaro Dr. Abubakar MS ya ce wannan mataki na babban hafsan ya zo daidai lokacin da ya dace.
Zaɓuɓɓuka wanda za a yi a Kogi, Imo da kuma Bayelsa. Dai kaga dukkan wa'annan jihohi guda uku ana kiransu a turance flash points, wato inda idan ba an tashi an yi taka tsantsan ba, abubuwa za su iya taɓarɓarewa, sabida irin wa'annan mutane wanda yan suka tashi neman mulki za su iya yin komi ma don a samu wannan mulki. Turanci wai ana cewa wai "the end justify the means". Irin wa'annan mutane sun yawa a Bayelsa, Kogi da Imo, kuma wannan zaɓe sun ɗauke shi da muhimmanci sosai. To irin wannan operation kamar na zaɓe abu ne wanda 'yan Najeriya ma sun yarda cewa 'yan sanda ba za su iya yi da kansu ba, dole sai an zo an mara musu.
Dr. MS ya ce ya ji daɗin gargaɗin da babban hafsan ya yi wa jami'an tsaron Najeriya.
Wannan karo na yi murna sosai yadda na ji shi CDS yana cewa akwai court martial duk wani soja wanda ya sa hannu cikin wannan aiki na zaɓe don ya taimaka ma wani fati. Kaga irin wannan maganganu za su sa su masu sojojin sai taka tsantsan.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
A jiya Juma'a ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta kammala wani babban taron bita da sanin makamar aiki na kwanaki 4 a fadar gwamnatin da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Bayan fitowa taron, wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya tattauna da ministan ilimin Najeriya Dr. Yusuf Tanko Sununu, wanda ya bayyana masa tasirin da wannan taron zai yi a gudanar da ayyukansu.
An gaya mana dabarorin da za a yi na kare cin hanci da rashawa da kuma sakamakon wanda ya aikatar da waɗannan abubuwan na cin hanci da rashawa. Saboda shugabannin hukumar da ke kula da cin hanci da rashawa sun zo sun gabatar da kasida a cikin wannan taro. Haka kuma hukumar da ke kula da saye da saisuwa ta sha'anin gwamnati, wato Bureau of Public Procurement, su ma sun zo sun gabatar da ka'idodi da sharuɗɗi da ake bi wajen aiwatar da aikin da ake basuwa na kwangila, wanda yake da kuma hanyoyin da ake iya saba musu da kuma sakamakon da za a iske idan aka saba musu. So wannan zama ne da yake kowa ya yi na'am kuma ya yi karu cikakke akan zaman da aka yi.
Amma a zahiri, bayanan da shugaba Tinubu ya yi muku lokacin da yake buɗe taron nan ya nuna cewa lalle wanda bai yi hazama wurin aiki ba zai ga ba daidai ba. Wannan zai tasiri a wannan hidima ko wannan aiki da za a yi na cika alkawuran da ya yi wa 'yan Najeriya, zai canza rayuwarsu.
Wato ba wajen budewa ba, ko yanzu nan da muka rufe ya sake maimaita wannan jawabi ne. Kuma ya nuna cewa mu sani mu 'yan Najeriya ne, kuma muna da alkawarin da muka ɗauka ma Najeriya, don haka kuma ba zai sakaci ba ya ƙyale mutane su yi yadda suke so, kuma duk wanda ya kasa yi ya aiwatar da abin da aka bashi ya aiwatar, to ya tabbatar da cewa ba zai ƙyale shi ba. Wannan ya yi tasiri ga zuciyar dukkan wani minista da ya halarci wannan taro din, domin mun san da cewa akwai wani sikeli da aka azama ga kanshi wanda ke kuma ana bin daki daki. Ya ba ita shugaban kula da sha'anin ta yadda aikin gwamnati a hukumance daman cewa a fitar da wasu tsari da yake za a riƙa bin minista diddigi, ana rubuta abubuwa da suka aiwatar, domin a zo daga baya a yi amfani da waɗannan abubuwan da suka aiwatar a ga sun cancanci a ƙyale su ko kuma a canza su.
To, ka taba zama ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya, kuma Kenan kana cikin gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari. Akwai abin da kake gani ko fatan zai bambanta tsakanin da Buhari gudanar mulki da rawar da ministoci suka taka da abin da shugaba Tinubu zai yi shi kuma a yanzu?
To kaga wancan lokacin ni ina da majalisa ne, yanzu kuma ina dokoki, yanzu kuma ina cikin majalisar zartaswa. So abu ne da yake abin nan za mu ga cewa ga abin da yake gudana yanzu shine shugaban kasa dai ya fito hili ya nuna ma ministoci bukatocinsa ga kan bukatocin 'yan Najeriya da yake son cewa aiki tare aka an cimma nasarori da kuma abin da yake iya biyowa baya idan har aka samu ka. Kaga wannan ne ya nuna kenan tun farko an ayyana ma mutane abin da ake son su gane da kuma yadda za a bi su a tabbatar cewa sun aiwatar da shi. Kuma ya samu waɗanda yake ya ba su dama akan cewa su ne za su bibiyan abubuwan da ministoci ke yi. Kaga a wancan lokacin da yake bana cikin gwamnati, bani da tabbacin cewa akwai irin wannan tsari da ya fito da shi yanzu nan ko babu shi.
To madalla, a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Kamaru.
Guguwar ruwa da girgizar ƙasa tare da zabtarewar ƙasa na nufin cewa a yau gine-gine a wurare da ke da haɗari ba kawai haɗarin yake kunshe da shi ba, amma har da wani nau'in bala'i. Injiniyoyi, birane da sauransu sun damu sosai.
Ça peut être des causes naturelles, notamment les coulées volcaniques, construction d'un barrage
Dalilan dai da suke jawo waɗannan abubuwa da suke faruwa ha ake ganin cewa wuraren sun zama wurare ne wato masu haɗari, su ne imma sakamakon girgizan ƙasa yana da hatsarin gaske, zama a wurin ya zamanto yana da hatsarin gaske, imma kuma wato zabtarowan ƙasa ne da ya faru ya zamanto ba za a iya gini ba, daga bisani bayan an ɗibi wato shekaru shi mutane su da suna gini su manta ma da ainihin abin da ya faru a baya. To wannan shine abin da ya sa haɗarurruka suke faruwa bayan an yi gini a waɗannan filaye.
entraîne forcément une zone humide en amont de celui-ci.
Duk da waɗannan labarai da ake ji kullum a kafofin watsa labaru, abin baya canjawa, akasin haka ne ke faruwa. Ko menene ya jawo wannan halayyan? Malam Salim mai kayan miya ya ce.
Wallahi wannan abin ba shekaran yanzu ba muna ji ana magana. To mu kuma mun ga dutsen nan tun da yake bai taɓa faɗuwa ba. To shine da kake kallo in masana sun faɗi abu dole mutane su yadda. Haka ne, Allah hakika muna cikin matsalar rayuwa. Kamar ni haya nake a cikin gari. To yau da gobe, yau da gobe ga iyali, na gagganda na gagganda na san abin da zan samu na je ne gini a ƙarƙashin dutsen nan da kake kallo. To sun faɗa shekara da shekaru suka ce filin da hatsari, filin da hatsari. To yanzu an wayi gari sai dutse kan fato ya zo ya rusa ɗaki ya kashe mutane. Ni ban san ya za mu yi ba. Mu kuma gashi ba ƙarfi, yanzu an zo an ce za a tashe mu.
A nan ganuwa, ƙashiyar dutse da kuma koren yanki ana ganin su ne a matsayin wani wuri wanda ya kamata ya kuma dace da gina gidaje. Kasancewan ganuwar na faɗaɗa ko da yaushe ya kuma ba da ƙarin sarari domin haɓaka gine-gine. Jahilci a fannin gine-gine da kuma tauye ƙa'idodi da ake amfani da su na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ɗaukakin iyali suka tsinci kansu cikin baraguzan gini da ke Ngaoundéré. Haka zalika a Yahunde, yara 11 ne suka rasa rayukansu a lokacin da suke bikin ɓacewar abokai da 'yan uwansu da suka halaka a wuri guda sakamakon zabtarewar ƙasa. Me ya kamata hukuma ta yi domin magance wannan yanayi da ke ci gaba da jefa iyali cikin makoki? Muniru Muhammadu Kansala ya ƙara da cewa.
A matsayina na kansila, kamar mutane da suka yi gine-gine a wajen da yake da hatsari da gaske, muna sanatar musu dai akan cewa wata rana za a tashe su. Duk inda aka yi dai, gwamnati kam idan ta shirya za ta tashe su. Wa'inda ba su yi kuma muna jan hankalin su akan kada su yi.
Barazana ta tsaya cik a garuruwan Kamaru, inda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ke ci gaba da haifar da ambaliya da ya sa gidaje marasa kyau ke ci gaba da rugujewa kamar gidan kati, da kuma yankunan green zone Waɗanda ƙaruwar al'umma ya sa aka mamaye. Bisa la'akari da dukkan ne ya sa ƙasar Kamaru ta yanke shawarar kafa cibiyar kula da bala'o'i, ta bukaci shugabannin ƙananan hukumomi su taka rawar gani kamar dai duk sauran masu ruwa da tsaki game da wannan muhimmin al'amari. Profesa Ngali Muhammadu, masanin yanayi, yana mai cewa.
Yau a ce maka wuri ne muna kiran shi wuri mai hatsari. Gwamnati ma ta san wurin na da hatsari. In ana so a yi gini, sai an gyara wurin. In ƙasa ne an cika ba. Akwai ƙasashe suke zuba yashi a cikin rafi don su yi gini, kuma na gani kamar yanzu Singapore sun yi wannan, na gani da idona, suka gina etaji har bakin rafi, kuma ruwa suka matsar da cike wurin. To ya amma mutum ba wani abin nan fasaha, ba wani ilimi, ba wani injiniya da zai zo ya masa aiki, ya ce ya zo ya kama fili ko kuma ya samu fili gindin dan dutse ya zo ya yi gini. Wani hatsari ne. Gini tsauni da ruwa, ko ba daɗe ko ba jima zai kawo illa, domin ruwa zai dawo, tsauni zai yanke. Wannan dole shi an karance shi, su injinoni za su karance su su gani hal ya kamanta mutane su rayuwa nan ko bai kamanta ba.
Wayar da kan jama'a game da haɗarin gini a wurare da ba su dace ba ya zama dole.
La montagne a ses passages et quand
Bai dace mutane su rinka gini a kan hanyar da wato ruwan da yake kwararowa daga tsauni yake bi ba, domin duban cewa in ya zo zai wato ainihin tarwatsa duk abin da ya samu akan hanyar kuma ya shige abinsa.
et nous allons vivre les conséquences françaises.
A ra'ayin ƙungiyar masu aiki masu zaman kansu, kamfanoni 10,000 ne suka yi rijista, kuma injiniyoyi da yawa ke fitowa makaranta kowace shekara, amma ba amfani da su. An fi son takwarorinsu masu fitowa daga Asiya ko kuma ƙasashen yamma. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan ga.